Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Madubi Shakallo, wallafar Abubakar Auyo, inda shirinmu dai gabata mun tsaya ne a daidai da muka ce Hafiz ya ci gaba da ƙuga babur ɗinsa wuta kamar mai shirin tashi zuwa bangon duniya akan 'yar siririyar hanyar da shi kansa bai san inda ya dosa ba. A zauna bayan babur ɗin Hadiza ce ta kwantar da gashinta akan gadon bayanta, daddaɗar iskar yammaci da ke kaɗawa tare da haɓar gyalanta da yalwataccen gashinta da ke ɗaure da maɗaurin gashi wato ribbons. Tsawon lokaci suna tafi ba tare da sun cimma wani gari ba, sai rigagen Fulani da suke cin karo da su jefi-jefi da tarin kwazazzabai da tudun jigawa da suke haurawa. Kai Hafizu, amma garin nan na suka karka da ɗan karen nisa yake, Hadiza ta faɗa sa'ar da Hafizu ya daki wani tushen dawa da ke gabansu ba tare da ya kula ba. Hadiza ta yi tsalle sama kamar za ta faɗo a kan babur ɗin, ta ja dogon numfashi tare da nannauyar ajiyar zuciya. Shi kuma gogon naka ya ce, ai nisan ne dalilin da ya sa ake ambatarsa da sunan garinmu da nisa. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Hafiz yana iya kallon fuskar Khadija ta madubin babur ɗin da ke ɓangaren hagu. Suka haɗa ido kana suka yi wa juna murmushi. Yarinya, da ma kin daina murna. Wallahi ki daina murna, karenki ya kama zaki. Murmushin mugunta nake miki, ba ki gane ba ne. Ya faɗa a cikin zuciyarsa. Wai Hafizu, kuma kana ganin kamar nan da sati 2 idan an tsayar da ranar aurenmu ba wata damuwa? Ta faɗa a lokacin da take sa hannunta tana share hawayen da ke silalowa daga idanuwanta saboda iska da kuma uwar wutar da Hafizu yake zubawa ba tare da ya lura da rashin kyan hanyar ba. Akwai, ai sati 2 ya yi yawa Hadiza, da a ce kin san yadda zuciyata ke marmarin kasancewar mu a tare da baki ce haka ba. A ganina zai fi kyau a ce an kammala komai a cikin sati ɗaya rak. Farin ciki a wajen Hadiza ba shi da misaltuwa, kamar ta haɗiye Hafizu saboda murna. Burinta zai cika, za ta zama matar ɗan sanata. Aurensa a sha shagali, a yi biki a kecere ne kafin su tare a Abuja suna lakatar duniyar su da tsinke. A da can ta yi rashin farin masoyi, madubi sha kallo, ruhi sha tunaninta. Yau gashi ta samu wani farin masoyin da zai share mata hawaye. To shikenan Hafizuna, gobe zan je Birniwa na samu su abbana na yi musu bayani tare da barazanar idan ba su aminta ba da abin da na je musu da shi a wannan karan, to zan gudu daga gare su na bar gidan, ba zan sake dawa gare su ba har abada. A zuciyarsa Hafizu dariya kawai yake wa Hadiza mai tsabar wauta. Bayan shirin ɗan wani lokaci, Hadiza ta sake cewa, Hafizu, dama ina son na tambaye ka. Ya matsa fuskarsa kamar biri ya sha lemon tsami. Ya ce, ai ni da ke mun zama ɗaya, kina da damar yi mini kowace irin tambaya ba tare da kin tambayi izinin hakan daga gare ni ba. Da yi murmushin jin daɗi ta ce, na gode. Sa'an nan ta ci gaba da cewa, Hafizu, ina mamakin yadda kuke can Abuja kuma kuna more duniyar ku, amma kuka bar kakarku a ƙauye tana gurzuwa. Ya taɓe baki ya ce, to ita ta zaɓa wa kanta hakan. Kamar yaya Hafizu? Ban gane ba. To ai mun taɓa zuwa da ita sau ɗaya, don a hanya ta fara ganin motoci shikenan ta fara kuka tana faman tafa hannu tana son lallami, wai masayar mutane za mu kai ta. A can da aka kai ta ɗaki daga ƙwallon lantarki a sama da haskensa bawo, Sai ta kama ihu tana kururuwa, wai zai faɗo ya ƙone ta. Aka kawo mata abinci, taliya da miya, sai ta fara kururuwa tana cewa wai hanjin mutane ne aka kawo mata. Ba shakka ita ma an kawo ta ne don a yanka ta. Ba shiri ba arziki muka dawo da ita gida. Hadiza ta bushe da dariya saboda wannan labari da Hafiz ya bata. Suka ci gaba da hirarsu har suka cimma wani waje mai tarin tsaunuka da yalwar duhu dishi-dishi. Ga mamakin Hadiza sai ta ga Hafiz ya tsaya da murza babur ɗin nasa a saitin wata bishiyar ɗorawa ya sauko. Hadiza, sauko mun zo. Ta yi sheƙeƙe tana kallon Hafizu. Ta ce, ka cika wasa da yawa Hafizu. Cewa fa kai za mu je ƙauyen kakarka mu gaisa. Ni kuma ban ga gari a nan ba. Daskare wadda fuskarsa ta fara yi shi ya bayyana mata da mugun nufin da ke ransa. Hadiza ta razana ta ce, eh, dama garin ba yanzu ake ganinsa ba, sai kwana ya ƙare ake ganinsa. Ai gari ne can wanda in an je ba a dawowa. Eh, barzahu kenan. Kin ga kashe ki zan yi kawai Hadiza. Hadiza cike da ruɗani ta saki babur ɗin da ya faɗi ƙasa, ta fara ƙoƙarin gudu don tsira da ranta. Sai dai ta makara, bata yawo ne ba, sai ta ji Hafiz ya damƙo wuyanta, ya juyo da fuskarsa suka yi ido huɗu, ƙiris ya rage ya fashe da dariya saboda ko ina a jikinta, hatta farcen ƙafar ta rawa yake yi. Kai, mutuwa ba kyau, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Cikin muryar da ba za a iya siffanta ta ba, kuka, tsoro, firgita, razani, zulumi, ruɗani a cikin Hadiza ta ce, Hafizu, me nama kake son ka kashe ni? Ya kyalkyale da dariyar mugunta wacce amanta ya amsa kowa a cikin iskar yammacin. Da lokacin da na zo miki da zaɓin zubar da ciki a matsayin mafitar lamarinmu, da kin aminta da hakan, da tuni kina zaune lafiya. Ke kuma sai kika nuna babu zaɓin da ya wuce na aure ki ko ki tona mini asiri. Sannan ya sake bushewa da dariyar mugunta bayan wasu daƙiƙu ya tsagaita ya kalli Hadiza wacce take rawar jiki kamar ana kaɗa mata gange, ta haɗa zufa kamar wadda ta haɗe kunama. Ya ci gaba da maganarsa. A zahiri na laɓe ne kawai a bayan so don na cimma wa ƙudurina na aika ki lahira ba na san ki. Hadiza ta tuno lokacin da wata ƙawarta da mata rakiya zuwa bakin titi inda za ta hau babur ta tafi mahaɗarsu da Hafizu. Ta tuno lokacin da take cewa da ita, Hadiza, har yanzu baki faɗa min inda zaki ba. Ina zaki Hadiza? Ta harare ta. To ke kuma ina ruwanki da inda zan je? Ni fa bana son yawan tambaya. Ƙawarta ta taimar murmushi ta ce, to Allah kiyaye hanya. Hadiza ta ce, ai ba nisa zan yi ba. Da ta sani ta buɗe mata maganar da suka yi da Hafizu a matsayin sirri ta yadda ko bayan Hafizu ya kashe ta, bincike zai iya sawa a gano shi. Amma yanzu idan ya kashe ta, ya kashe banza a duniya saboda ba wanda ya san da wata alaƙa tsakanin su daga su sai Allah, kamar yadda ba wanda ya san sun taho garinmu da nisa. Hadiza ta fashe da kuka a lokacin da Hafiz ya riƙe ta da hannun hagu, ya sa ɗaya hannun a cikin aljihun wandonsa, ya fito da ƙwandalelan farin goro guda biyu da daushe guda ɗaya, sai kuma magogin ƙarfe ya zare wa Hadiza idanuwa ya ce, karɓo nan. Hannunta yana rawa ta karɓa, ki kula da su da kyau, saƙo ne daga duniya zuwa barzahu, daga yaro Hafizu zuwa ga kakarsa Talatu. Ba abin da ta fi so a rayuwarta fiye da babban goro. Za ki ganta baƙa ce haka, mai faffaɗar fuska da ƙaton hanci. In kin same ta, ki ba ta ki ce in ji ni. Hadiza ta yi mutuwar tsaye tana mamakin abin da Hafiz yake faɗa, ko a duniyar almara ba ta taɓa jin irin wannan al'amari ba, na baiwa mutum saƙon zuwa lahira. Cikin ƙaraji ya ci gaba da cewa, abu na ƙarshe da nake son na faɗa miki shine, ni ba ɗan sanata ba ne, hasali ma da za ki kashe ni ma ban san wata hanyar Abuja ba. Sunan babana ne Mujaddadi na Sidi, kawai ya zo ɗaya ne da sunan sanatan sanatoriyal gabashin Jigawa. Hafiz ya fara jan Hadiza tana turjewa tana kukan bankwana da duniya. A haka ya ja ta ya haɗa ta da jikin bishiyar nan, ya sa hannu a cikin aljihun wandonsa ya fito da igiya samfurin ta shanya ya ɗaure ta. Ya fito da baƙin ƙyalle ya rufe mata fuska. Ya bushe da dariya sa'an nan ya juya baya ya ɗauko takobinsa da ke ɗaure a gefen babur ɗinsa ta yadda ba kowa ne zai lura da kasancewarsa a gurin ba. Ya dawo inda take ɗaure tana tatarniya da shure-shure. Idan kin sauka lafiya kuma kin haɗu da kakata Talatu, to ki ce ta baki goruban nan tawa, da goruba ta a makala a hannunta ta mutu, ki karɓa ki cinye, na baki ita duniya da lahira. Yana iya jin shekar kukanta, yana iya ganin hawayenta da ke bin gefen kumatunta ta jikin wannan kyalle yana zubowa. Bahagon tunani da kururuwar shedan sun ruɗe ka.
Za ka aikata aikin da za ka yi da na sani wata rana a lokacin da bakin alƙalami ya rigaya da ya bushe. Tunda aka halicci duniya ba wanda ya taɓa tserewa mutuwa, ka sani kai ma wata rana za ka mutu, wa ya sani ko mu riski ajalin mu tare. Kana kashe ni kai ma kwananka ya ƙare ka bi ni, ko ba komai ni alhakina ya rataya a wuyanka, in kuma kai nisan kwana ka sani wata rana dole sai ka ga ishara. Hafiz ya bushe da dariya har da ƙwarewa. Takadiran matasan nan guda biyu suka haƙa rami a gefen bishiyar da Hadiza take a ɗaure a sandare, sai suka miƙe tare sa'an nan suka ɗanyi tattaki zuwa inda take. Gwaska da diga a riƙe a hannunsa, ya tsaya yana kallon Hafiz da yake kicikicin kwance Hadiza daga jikin wannan bishiya. Shi ya zo da diga da shebur musamman saboda haka. Da Hafiz ya haɗa kwance ta, sai Gwaska ya jefar da digar da ke riƙe a hannunsa a gefe guda, ya haɗe kafafun Hadiza waje ɗaya ya kama. Hafiz ya kama kanta, suka ɗaga ta da nufin kai ta kabarin da suka haƙa mata. Kiris ya rage su ƙarasa, sai Hafiz ya sake ta ta faɗo ƙasa tim. Gwaska yana riƙe da kafafun Hadiza, ya haɗa gumi ya kalli Hafiz cike da ɗacin rai ya ce, Hafiz lafiya? Hafiz ya kalli santala-santalan hannayen Khadija da ke baje a ƙasa, sa'an nan ya ɗago da kansa ya kalli Gwaska. Baka ji motsin faɗuwar wani abu daga hannunta ba? Eh, kamar na ji fa. Hafiz ya ƙaƙalo murmushi ya ce, saƙon da na bata ta jefar tsabar ta raina ne. Gwaska ya kalle shi ido cikin ido, tare da mamaki ya ce, saƙon me kuma Hafizu? Hafiz ya juwar da kallonsa zuwa ƙarƙashin bishiyar ɗorawan nan, ya ce masa, saƙon babban goro na bata da magogin ƙarfe ta kai wa kakata. Kai, Gwaska ya tsaki a lokacin da Hafizu ya koma baya yana neman goro da kuma magogin ƙarfen da Hadiza za ta kai wa kakarsa. A dab da jikin bishiyar ya hange su, ya yi murmushi kana ya sa hannu ya ɗauko sa'an nan ya dawo da baya. Matasan biyu suka jefa Hadiza a cikin wannan rami, amma kafin su turbure ta da ƙasar da ke bakin wannan rami sai da Hafizu ya kuma sa mata goron nan da magogin ƙarfe a hannunta, kana ya ce cikin muryar dariya. A sauka lafiya Hadiza, in kin je ki gaishe min da kaka, kar ki manta ki karɓi goruban nan fa, na baki kuma ita ki cinye. Gwaska kamar ya kashe Hafizu dan haushi. Wai, kanka ɗaya kuwa? A gidan wa ka taɓa ganin an ba mutum saƙo zuwa barzahu? A gidan kuma na. Rigar Baffa Umaru. Minti 30 bayan ɓacewar Hafiz daga saman tsaunin, wani dattijo sanye da gurumfa, wato malafa a kansa, mai tarin furfura kamar wanda ya ɓarin nono. Rigar ya shara da wandonta na shuɗin yadi ta yobo a jikinsa, baƙin sau ciki na roba, jaurar kasha ɗari a ƙafarsa, fatanya a sagala a kafaɗarsa, jallar ruwa riƙe a hannunsa. Ya hayo saman tsaunin, wani matashin bafulatani kyakkyawa sanye da gajeren wando da ya shara, baba na balaga da ba zai gasa shekaru 25 ba, yana biye da shi. Tun bayan da suka fito daga gida suka yi nisa da tafiyarsu, hadari ya soma haɗuwa, ba su damu da wannan baƙon yanayin ba, burinsu dai kawai su isa gonarsu da wuri. Tsawon wannan lokaci suna tafe, dattijan ya zura hannu a cikin aljihun rigarsa ya ciro wata tasbaha, ya fara janta bi da bi tare da motsa baki. Haka ya ga marigayin babansa yana yi, don haka shi ma yake yi. Duk da yake cewa a zahiri yana jan wannan tasbaha ne tare da motsa baki kamar yana shan lemon tsami, amma a baɗini ba abin da yake cewa. Matashin da yake biye da shi ya ci gaba da kaɗa gurminsa tare da bin waƙar Balaraba ta Haruna Uji, yana rangwaɗa da girgiza kai abinsa. Da suka yi nisa da tafiyarsu a saman tsaunin nan, matashin bai yi aune ba sai ganin dattijon yayi ya dawo da baya ya kankame shi tare da yi masa nuni da yatsansa da yake rawa akan ya kalli gabansu ya ga abin da yake faruwa. Matashin ƙasa ya gani ta tsage tana girgiza. Wani kawunsa ya taɓa cewa da shi a lokacin da aka binne mutum da ransa ƙasa za ta tsage yayin da yake numfashi, amma ba zai iya wani yunƙuri na fito da kansa ba. Duk da haka abu na farko da ya fara zuwa ransa shine mutum ne binna a ƙarƙashin wannan ƙasa. Matashin ya yi murmushi ko kaɗan bai tsorata ba, saboda tun yana yaro ba tsoro a cikin ɗabi'a da kuma halinsa ko kaɗan. Abu ɗaya da yake tsoro a rayuwarsa shine fatalwa. Ita ma yana tsoronta ne saboda tun sa'ad da yana ganiyarsa wata gwaggwansa ta taɓa ce masa fatalwa idan ta zo wa mutum to janye shi take yi su koma lahira tare. Baya son mutuwa ba tare da ya auri budurwarsa ba Inna Wuro da aka shirya yi musu aure da kakar nan ta bana. Haka ne yasa yake tsoron fatalwa fiye da komai a rayuwarsa. Abin da bai sani ba shine matuƙar kwanansa ya ƙare ko yanzu ko an jima to ba fatalwa ce za ta zo ta janye shi zuwa barzahu ba. Ba tare da shiryawa ba za a zo a ɗauke ransa ba tare da ya yi sallar shekaran jiya ba da ta jiya ko kuma ta yau.
Ba tare da burinsa na auren Inna Wuro ya cika ba. Bai daina murmushi ba, ya sa hannunsa ya ɓamɓare dattijon nan wanda yake makyarkyata a jikinsa. Ya ɗauki fatanyar da ke sagala kafaɗarsa ya fara takawa da nufin zuwa inda wannan ƙasar take girgiza. Ya tafi ya bar wannan dattijon yana kiran sunan mahaifiyarsa da babansa da suka riga mu gidan gaskiya, akan su kawo masa ɗauki a nan yanayi da yake ciki na halin rai kwakwai mata kwakwai. Yana ta sambatu na ɗimauta. A lokacin da ya ƙarasa gurin sai ya ajiye fatanyarsa da gurminsa a can gefe guda. A lokacin ne kuma wani santalelen hannu ya ɓurzo waje da ɗaya daga cikin tsagar ƙasar nan. Yana murmushi ya sa hannunsa ya kama kyakkyawan hannun nan kamar wanda ya riƙe wayar wutar lantarki. Haka ya saki hannun kana ya waigo suka yi ido huɗu da wannan dattijon matashi ya yi murmushi. Wallahi baffa, hannun nan sanyi kamar ƙanƙara. Baffa ya ƙaƙalo wani murmushin ƙarfin hali wanda kuka ya fi shi kyan gani. Shi gaba da taɓa hannun, amma kada ka nemi taimakona idan hannun ya ja ku kuka koma cikin ramin tare. Mai jira Buba ya ce masa komai ba, ya juya baya zai koma gida, ya fasa zuwa gonar saboda ko ya je ma fargabar abin da ya gani ba zai bar shi taɓuka wani abin kirki ba a aikin yammacin da suka shirya zuwa. Ya juya ya koma gida ba tare da ya hana Buba aikin da yake shirin yi na haƙo wannan halittar da ke binne a cikin wannan rami ba. Bai yi yunƙurin hana shi ba saboda ko ya hana shi ba zai hannu ba, saboda masifar taurin kansa kamar shaidani. Da baffansa ya ɓace sai ya sa fatanya ya fara haƙa ramin a hankali yana janyo ƙasar waje. Bayan ya haƙa rami mai ɗan zurfi sai ya ji ya fara taɓa wani abu mai laushi tare da jin amo kamar na numfashi kamar motsi. Haka ne ya sa Buba ya ci gaba da haƙa ramin a hankali har ya cimma wata sanɓaleliyar gangar jiki da ke fidda numfashi sama-sama. A gefenta kuma wasu goro ne guda uku da magogin ƙarfe. Ya sa hannu ya ɗau ɗaya daga cikin danƙwala-danƙwalan goron nan guda uku kana ya zuba musu ido kamar mai nazarin wani abu daga gare su. Bayan wani lokaci Buba ya fashe da dariya, kana ya sa kaftara kaftaran haƙoransa ya ɓantare ɗaya daga cikin wannan goro. Farin goro ɗan ujila kenan, goron kabari, duk wanda bai shika ba ya bar daɗi. Ya sa hannu cikin ramin a hankali ya ɓaɓɓago gangar jikin da ya ci karo da ita. Da ya ciro ta sai ya shimfiɗe ta a ƙasa, ya ɗau tsawon lokaci yana nazarin halittar. Bai fahimci komai game da ita ba, saboda ƙasa ta rufe kusan ko'ina a jikinta in ban da ƙofofin hancinta. Ya sunkuya, ya cicciɓo ta ya aza ta a kafaɗarsa, sa'an nan a karo na biyu ya sake sunkuyawa ya ɗauko gurminsa da fatanyar baffansa, ya kama hanyar dawowa gida. A lokacin da ya fara tafiya, a lokacin ne ruwan sama ya fara sauka, ruwan da ya wanke fuskarta da sauran sashen jikinta da ke waje. Buba ya ɗaga kansa ya yi tozali da kyakkyawar fuskarta, ya tsaya turus, kamar an sa masa waigi. Ya ci gaba da kallon fuskarta kafin daga bisani ya sauko da kallon nasa kan hannunta yana kallon tattausar fatarta mai kama da an taɓa ta jini zai fito. Bai san sa'ar da ya yi busasshen murmushi ba, ya ce kai, Allah mai iko. Ya ci gaba da tafiyarsa yayin da ruwan sama ke dukansa shi da wannan kyakkyawar halittar da ke sagala kafaɗarsa. A haka har ya ƙaraso rigarsu wacce ke kunshe da bukkoki uku a jere. Yalwataccen filin da ke gaban bukkokin nasa a share tas, tamkar ba ko tsinke a kai. A gaba kaɗan bishiyar tsamiya ce inda nan ne garken shanunsu yake. Ya shiga da ita bukkarsa wacce ita ce ta farko, ya shimfiɗe ta akan katifarsa, ‘yar sale. Ya ɗauki gurminsa, ya fito ya nufi bukkar baffansa wacce take tsakiya. Bai yi mamakin ganin ƙofar a rufe rubba, sai da ya yi magana sa'an nan aka buɗe masa. Ya shiga ya tarar da innarsa da baffansa a gefen gadonsu na bono suna makyarkyata. Suka bi shi da kallo suna masa kallon taɓaɓɓe har zuwa lokacin da ya zauna a ƙasa, innarsa ta fara magana. Dama na shan a jarabar kaɗa gurminka wata rana sai ka kira 'ya'yan aljanu sun zauta ka. In ba mahaukaci ba, waye zai haƙo fatalwa ya kawo ta har gida? Buba ya murmushi tare da kallon gurminsa, kallon mutuka raba. Inna, ba fatalwa ba ce na haƙo, ai fatalwa ba haƙo ta ake ba, zuwa take daga lahira ta ja mutum su koma tare, kuma tana zuwa ne a lallaɓe da farin ƙyalle. Wannan ba fatalwa ba ce, mutuncin inna. Ba shakka aljanu sun haukata ka Buba, innarsa ta ce. Baffa yana makyarkyata ya ƙarfin hali ya fara magana. Kai Buba, mahaukashi ne, mahaukashin ina ne kai? Wannan ai fatalwar ‘yan gayu ce, dama na faɗa maka cewa akwai zamanin da zai zo, ana zuwa ana haƙo fatalwa ‘yan gayu a kabari. O, ni Baffa na shiga uku. Baffa ya marerece, ni fa ba fatalwa na haƙo ba, mutum ce. To tun da mun faɗa maka ka ƙi ji, To sai ka ci gaba da zama da ita har zuwa lokacin da za ta janye ka. Ku koma lahira tare. Allah ya ji kanka, ka ji Buba? Abin da Baffa ya ce da Buba kenan kafin ya tashi ya fita daga cikin wannan ɗaki, su tura ƙofa su sake garkame ta. Tsawon wannan rana ba su fito sun sake a tsakar gida ba. Idan suna buƙatar wani abu, in nace mai ƙarfin halin da take iya yin ta maza, ta fito waje a guje daga cikin wannan ɗaki, ta ɗau abin ta sake ranta a guje ta shige cikin wannan bukka, kana su rufe ta. Buba tsawon wannan rana na tare da halittar da mahaifansa suke kira da fatalwa, yana kallon yadda take yin barci tana fitar da numfashi sama-sama. Da daddare ya ɗau gurminsa ya fita daga cikin ɗakin, ya je ya samu wata bishiya da ke nesa kaɗan da gaban ɗakinsa, ya haye saman ta fara kaɗa gurminsa, idanunsa tar akan bukkarsa, a aka barci ya ɗauke shi. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sulu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.